Ga nan wurin ana tare da ni? Wa'insu 'ya'ya suna ma iyayensu ladabi na dole ne, ko ɗan talaka ko ɗan mai kuɗi. Wani ɗan talaka na rena baban saboda bai da shi, wani kuma ɗan mai kuɗi na biyayya ga baban shi ne saboda yana da shi. Sai ga yaro ya rena babansa completely saboda baban bai da shi. Yana ganin wake ciyar da ni, wake min kayan sallah, wake biya min kuɗin makaranta, ba nike makaina ba. Sai ya rena baban shi, ya wulaƙanta baban shi. Shi kuma wancan mai kuɗin, wa'yansu yara da yawa suna ma iyayensu ladabi saboda suna da kuɗi. Jiran yake kawai babansu ya ba su wuri mai gadi. Ai suna ce ma daddy mai gadi, dagus. Ana jiran kawai ya wuce kawai, yana gadin kuɗi ne, ya mutu ya ba su kuɗi, ya mutu su yi watanni da kuɗi. Saboda haka za su wulaƙanta, za su yi mai ladabi, za su yi mai abin da ke so. Wani uban kuma yana ɗaukar mataki, duka zai maka, saka zai yi mai biyayya. To ana son biyayya ya kasance domin Allah. Allah ne maka umarni ka bi. Sama ka kai ma iyayenka magana mai kyau, magana mai laushi, magana da za ta kwanta musu da hankali, magana za su ji daɗinta, magana za su ji daɗi a zuciyarsu. Shi ne malai ke nufi. Kankan musu da fuka-fukanka na tausayi. Ma'ana abin da ake nufi, ɗan adam bai da fiffike ai, amma abin da ake so shine ka gane kar ka ɗaga ma iyayenka kafaɗa. Suna faɗa kana ɗaga wuya, suna faɗa kana ɗaga kafaɗa, suna faɗa kana ɗaga murya. Ana son tsakaninka da iyayenka ya zamanto ko ji aka yi ana magana a makwabta, an san wannan ɗa ne. Ko ji aka yi ana hayaniya, sai dai a ji bakin baban, ba a jin bakinka, domin baba ne, ba a saida shi a kasuwa, ba kuɗin da za ka so irin shi, baka isa ka biya shi ba. Uwa ce wadda wani mutum ya ce, "Ya Rasulullah, man ahaqqun nasu bi husni sahabati?" Cikin mutane wa ya kamata, wa ya fi cancantar in kyautata zama da shi? Ya ce, "Ummuk, mama." Ce sai waye? Ce ummuk, mamanka. Sai waye? Ce ummuk, mamanka. Sai waye? Ce ummuk, wannan summa abu, sai babanka. Sai da aka faɗi uwa sau uku, sannan aka faɗi uba sau ɗaya. Saboda me? A nuna maka muhimmancin uwa. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi.
وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم.